Waɗannan su ne labarurukan abin da ya faru tsakanin cikin gida Najeriya har zuwa ƙasashen ƙetare. Ku biyo ni ku ji. Kotu ta ba da belin Dr. Abdullahi Bello Bodejo, shugaban Fulani wanda aka kama kwanaki, wanda a halin yanzu yana gida cikin ƙoshin lafiya. Ta nan ɓangaren kuwa, gwamnatin jihar Kano ta fara kwashe yara masu gararan ba akan titi, wasu na kwana a ƙasan gada, wasu kuma a kasuwanni, wanda a halin yanzu gashi nan an ba su muhalli da abun kwanciya da barguna haɗi da abinci ma da ake haɗa musu da shi. Ta nan ɓangaren ku, kamfanonin sadarwa na shirin dakatar da aikinsu a Najeriya biyo bayan tsananin harajin Tinubu wanda ke ƙoƙarin kawo musu cikas a al'amuransu. Kazalika ta nan gefen ma aka jiyo Lami Dan Jigawa ya bayyana cewa Tinubu ya ɓoye 'yan Najeriya wata gaskiya. Ta nan ɓangaren kwa, tsohon gwamna Nasiru El Rufa'i ya zargi Tinubu da girman kai haɗi da fifita kabilarsa wurin ba da mukaman gwamnatin Najeriya. Inda tuni hakan ya bar baya da kura, wasu ke ganin cewar ba har ma lokacin da ya samu dama mai isa bai fifita kabilarsa ba fiye da kowace kabila. Dan Tinubu ya yi kamar bai kamata ya zama abin cece kuce ba. Ala ayyi halin dai, masu kallon mu ku ne masu ba da amsa. Ta nan tsagin kuwa, kalaman Mahadi Shehu suke trending a social media, inda ya ce maƙiyanmu na tare da mu. Hakan dai ya faru ne biyo bayan fitar faifan bidiyon Janar Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, kan zarge-zargen da ya wa shugaba Bola Ahmad Tinubu a matsayin wanda ke haɗa hannu da Faransa domin kawo musu cikas a tasu ƙasar ta Nijar. Cikin kwa zargin da shugaba Tchiani ya akan Najeriya da kuma shugaban ƙasar ta, ya ce akwai wani guri da sojin Faransa ne da iko a wannan gurin a Najeriya. Inda ta ɓangaren Mahadin shi ma ya wallafa wani sabon faifan bidiyon sojojin Faransa ke barin ƙasar Chadi, inda shi ma Mahadi aka ce ya wallafa nasa zarge-zargen akan gwamnatin Bola Ahmad Tinubu tattare da sojawan Faransa, wanda tuni a halin yanzu dai yana hannun DSS. Ta nan ɓangaren ku an ce an gaza kama Bello Turji, amma an kama Dr. Idris Ahmad, ɗan kishin ƙasa. Ta ɓangaren sojin Najeriya kwa, daga bakin Janar Christopher Musa wato CDS, sai kuma National Security Advisor Nuhu Ribadu, sun musanta zarge-zargen da shugaban ƙasar Nijar ya kan cewar Najeriya na shirin haɗa kai da maƙiyan ƙasar Nijar domin ba wa waɗancan maƙiyan dama su cimma Nijar, inda Nuhu Ribadu, National Security Advisor, da kuma Chief Defense Staff wato Christopher Musa suka musanta haka. Anan dai muka kawo rahoton cikin gida, ku biyo mu kuma ku ji na cikin gida Afirka. Ƙasar Nijar ɗin da ya taci nasarar korar kamfanonin sadarwa na ƙasar Faransa, wanda a halin yanzu suna can suna murna. Da ta gefe guda ma ƙasar Chad a halin yanzu ta kaɗa ƙeyar sojojin Faransa sun fara komawa gida. Idan muka koma ƙasar Senegal kuwa, za mu ji labarin cewa President Basiru Faye ya shirya tsaf don kulle duk wani sansani na ƙasashen waje da ke ƙasar Senegal a halin yanzu. Ta ɓangaren ƙasar Mali ko, Assimi Goita ya shirya tsaf don sauya sunayen ƙasashen Faransa da ke kan tituna da dama a cikin ƙasar tasa. Ko meye dalilin da ya sa waɗannan ƙasashe na gijin gida Afirka ke kora Faransa? Shugabannin da suka kore ta ne kaɗai da kuma masana abin da faru za su iya baku amsa. Idan muka koma ƙasashen ƙetare ko, za mu ji cewa Vladimir Putin ya gargaɗi mutanen da suka haura ƙasarsa ba bisa ƙa'ida ba. Ya ba su damar su je a san da su a hukumance ko kuma ya ɗau matakin gaggawa, ma'ana su bar ƙasar. Iyaka haka ba, Vladimir Putin a halin yanzu fa ya yanke shawarar cewa 2025 ɗin nan mai kamawa za a daina amfani da manhajar WhatsApp a ƙasar tasa. Ba iya wannan ƙasa ba, ƙasar Iran ma ta shirya kulle amfani da WhatsApp da kuma Google Play. Ƙasar China ku ta ce ta shirya tsaf don sake gina ƙasar Syria a halin yanzu. In yanke muku labari ya koma gajere, a ƙasar Syrian dai wannan ita ce mace ta farko da aka ɗauke ta a matsayin shugabar Central Bank a ƙasar ta Syria, kuma an ce a tarihi ita ce ta farko. Duka duka dai za mu dawo cikin gida Najeriya domin kulle muku rahoton gabaki ɗaya. Domin wannan bawan Allah
Wato President Bola Ahmad Tinubu Najeriya shine namba na uku a duk duniya wanda ya fi kowa cin hanci da rashawa.
To a duka waɗannan labarurukan da suka faru daga cikin gida har wajen gida, wanne labari ne muku daɗi, wanne ne bai muku daɗi ba, wanne ne kuma abun Allah wadai a ciki? Ku ci gaba da bibiya ta domin sake samun wasu sababbin labarurrukan. Ni ne naku Sultan.